Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna nabiyyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ya kamata mu san da cewa akwai wani haƙƙi mai girma akan kowane mutum musulmi da ke cikin addinin musulunci, musamman wanda ya kasance ɗaya ne daga cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan haƙƙi ne mai girma wanda da dama da yawa cikin mutane sun yi sakaci game da shi. Ba a mai da hankali kan wannan haƙƙin, wanda ko shi ne girmamar da ma'abuta ilimi da kuma ilimi karan kanshi. Al'ummar mu ta waye gari a yau ya kasance masu ilimi a cikinta su ne ke fuskantar makaskancin rayuwa, su ne ke fuskantar wani irin hali wanda bai kamata ya kasance masu ilimi, ma'abuta ilimi suna fuskantar shi ba. Ya kasance yau duk wanda ya ɗauko riga ta karantar da addinin musulunci, duk wanda ya ɗauko riga ta koyi ilimin addinin musulunci, wannan mutum ne za ka same shi a cikin al'umma wanda ba abin girmarsa ba, ba abin darajtawa ba, ba abin kambamawa ba, sai dai abin ƙasƙantawa a cikin al'umma. Za ka samu abin da ke faruwa ga wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun kasance a yau ilimin karan kanshi ba su ba shi girma, ilimin ba a ba shi girma. Menene ba ilimin girma? Shine zuwa a je a nemi ilimin addinin musulunci. Matukar kana musulmi, baka kasance kafiri ba, ka san da cewa ba shawara ake nema a gare ka ba, dole ne ka je ka nemi ilimin addinin musulunci. Zamanka a cikin wannan halin ba ilimin addinin musulunci ba abun da yake ƙara ma rayuwarka illa ƙasƙanci da kuma taɓarɓarewa da kuma lalacewa. Masu ilimi kan suna da darajarsu, babu ko shakka Allah ya ba su wannan darajar. Yake cewa a cikin littafinsa, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku, amma masu ilimi su ne masu daraja. So a duk duniya, tunda har Allah ya tabbatar da cewa daraja kan ta kasance ga ma'abuta ilimi, ba wanda ya isa ya canja wannan darajar da Allah maɗaukakin sarki ya ba masu ilimi. Hani allakum ya ulama wa ya talabatal ilm. Babu ko shakka ma dalla da ku, aljanna ce ake muku bishara ya ku masu neman ilimin addinin musulunci. Kada kai ƙasa a gwiwa, kada ki ƙasa a gwiwa, mu je mu nemi ilimi na addinin musulunci. Sa'an nan za a ce mun girmar da ilimi, mun girmar da umarnin Allah. Domin neman wannan ilimin dole ne akan dukkanin wani mutum musulmi, mace ce ko namiji, ma dama ya kasance musulmi ne, ma dama ta kasance musulma ce, to ba ɗoke mata neman ilimi a cikin wannan addinin ba. Bal ibada ma idan mutum ya yi ba ilimi a cikinta, wannan ibadar aikin banza ce. Allah maɗaukakin sarki baya buƙata. Sai dai ya kasance a yau duniya ta shagaltar da mu, hakullanmu sun koma a kodayaushe. Me za mu nema, sa'an nan me za mu ci, wa ina za mu zauna, me za mu sa, a ina za mu zauna, me za mu sa 'ya'yanmu, waɗanne irin sutura za su sa, me za su ci, kaɗai shi ke himmar mu a cikin rayuwa. Na'am, wannan ba laifi ba ne, amma ka san da cewa haƙƙinka na farko ga ɗanka shine ba shi ilimin addinin musulunci. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, hadisi ne babu ko shakka wanda ya inganta daga Annabi Muhammad, da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma za a tambayi kowane ɗaya daga cikinku game da kiwon da Allah ya bashi. Wa rajul ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Mutum mai iyali, magidanci, mahaifi, abun tambaya ne game da iyalinsa, game da kiwon da Allah ya bashi. Kana da mata ɗaya, ka kai ta ta nemi ilimin addinin musulunci? Amma idan har ya kasance ka bar ta a cikin jahilci, ba ƙaramin aibi ba ne a ce kana tare da mace, kuna da aure tare da ita, ka bar ta ba ta neman ilimin addinin musulunci.
Wannan hatsari ne mai girma ƙwarin gaske a cikin rayuwarka. Wannan rayuwar ta duniya, domin ko ba za ka same ta da amana ba, ba za ka same ta da halayen kirki ba, ba za ka same ta da nagarta ba ko da mutunci, saboda mai ba wannan ilimin na addinin musulunci. Amma har idan ya kasance matanmu suna neman ilimin addinin musulunci, za mu samu al'umma mai inganci, sa'an nan za su haifi 'ya'ya na kirki na gari, abin alfahari ga addini, abin alfahari ga al'umma. Haka ma gobe kiyama za mu yi farin ciki da su, sa'an nan za mu yi farin ciki da su a cikin ramu, za mu samu bishara ta aljanna firdausi. Wannan shine abin da ake buƙata kowane musulmi. Ba ƙaramin hatsari ba ne kamar matarka a cikin duhun jahilci ta zauna a cikin gida, ba neman ilimin addinin musulunci, ba sana'ar yi, sai zama abin da bai da amfani. Za ka samu idan aka samu irin wannan, sai ka cimma wannan matar ba amana gare ta. Domin ilimi shine abin da ke saita rayuwar mutum musulmi ya dinga bin tafarki na gaskiya. Ilimi shine abin da ke gyara rayuwar mutum ya dinga aikata abin da yake makarimul akhlaq ne, halaye ne na kirki, ɗabi'u ne wa'annan da ake buƙatar mutum ya ta'allaku da su, wa'inda idan ya same su babu ko shakka za ka cimma al'amuran shi suna tafiya cikin aminci tare da mu'amalar shi da mutane, haka ma da mu'amalar shi da shi da ubangijin shi. Amma yau da dama idan ka cimma a gidajenmu, iyaye mata suna zaune ba sa neman ilimin addinin musulunci. Alhamdulillahi, inda Allah muna albarka ana sa wa'azuka a gidajen rediyo, nan ne kaɗai Allah ke sa wata har idan Allah ya shiga da ita sai ta dinga saurare ko da bata je makaranta ba. Amma ka san da cewa fa wannan kaɗai bai wadatarsuwa, domin wannan wa'azi ne ake yi. Dole ya kasance mace a gida ka koya mata ilimin addinin musulunci, ko ka tura ta makaranta idan ba ka da lokaci ta je ta nemi ilimin addinin musulunci. Amma ba ƙaramin hatsari ba ne ke ma gare ki ki zauna ba kya neman ilimin addinin musulunci. Za ki kuka da kanki a lokacin da aka zo ɗibar rayuwarki kafin ki bar wannan duniyar. Sa'an nan za ki kuka a idonki idan kin shiga a cikin kabari. Sa'an nan za ki kuka da idonki idan an tada ke gobe a farfajiyar kiyama. Za ki kuka da idonki idan an zo baki littafin ki na aikin alkhairi ko na sharri. Za ki kuka da kanki idan kin zo tsallaka gadar siradi. Ashe kenan wannan ilimin babu ko shakka ya kamata a ce iyaye mata su mai da hankali kan neman shi. Wannan ba laifi ba ne idan kin je kin nemi ilimi ko da ba izinin mijinki, domin kin ta mishi magana ya ki mai da hankali, domin shi ya zauna bai umurta ki, domin shi ya zauna bai koya miki ba, sa'an nan bai kai ki an koya miki ba. Wannan sharaɗi ne, wannan wajibi ne, wannan rukuni ne daga cikin rukunan aure wanda ya kasance dole sai an same shi ga ma'aurata. Har idan dai za ka aure ta, ta kasance ma'abuciyar rayuwarka, ta kasance wata irin ma'abuciya a cikin rayuwarka wadda za ta kasance ta samu haɗaka da kai, zamantakewa da kai, wadda ake fatar a same ta dindindin har zuwa a ranar alkiyama. To dole fa ya kasance ka ba ta ilimin addinin musulunci. Sai mu yi karatu. Idan mun yi karatu za mu samu imani a cikin zukatanmu. Idan mun yi karatu za mu samu gyara a cikin zukatanmu, domin ba abin da ke gyara zuciya irin ilimi. Ala bi dhikrillahi tatma'innal qulub. Da ambaton Allah ne kadai zukata ke samun nutsuwa, da ambaton Allah ne kadai zukata ke samun gyaruwa. Domin zuciya ba ta da kashi. Zuciya har idan ya kasance ba ilimi na addinin musulunci a cikinta, zaka samu wannan zuciyar za ta iya zama ta dinga tsegumi, ta dinga gulma, ta dinga anamimanci, abin da baya da amfani zai ta nuna mata cewa mai zuciyar ta ɗauki abin da ba nata ba, ta yi abin da bai kamata ba, ba ruwanta Allah ya haramta ko bai haramta ba, wannan bai dame ta ba. Me yasa? Saboda akwai wannan tsatsar a cikin zuciyar ta rashin ilimin addinin musulunci. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa wa inna fil jasadi mudgha, haƙiƙa cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat, idan ta gyaru, salahal jasad kulluhu, dukkanin jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, idan ta ɓace, fasadal jasad kulluhu, dukkanin jiki ya ɓace. Ala wa hiyal qalb, ita ce zuciya. Idan zuciyarka ta gyaru, komai naka zai gyaru. Idan zuciyarka ta ɓace, komai naka zai ɓace. In fact, saboda wannan bayani na fayyan halitta ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sa'annan na yan uwa musulmi, dole ne ya kasance fa 'ya'yanmu mu mai da hankali, mu ba da himma su je su nemi ilimin addinin musulunci. Amma sai ka cimma wannan, ma za jara li ummati Muhammadin yau yatrukuna abna'ahum Suna ƙyale 'ya'yansu a yau ba su mai da hankali kan karatunsu na addinin musulunci. Zaka cimma saurayi ne ya ɗauki shekaru masu yawa, almost to 20 years to fast, amma mai baya neman ilimin addinin musulunci. Za ka samu irin su an mai da hankali shi dai ya je nemi duniya, ya je ya samu kuɗi ko da shi a cikin rayuwar shi. Waɗannan kuɗin za su ƙare wata rana, domin wannan maganar Allah ne, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk abin da ke cikin duniya zai ƙare wata rana, ka cinye ko baka cinye ba, ka shirya ko baka shirya ba, ka gyara ko baka gyara ba, dole komai ke cikin duniya zai ƙare. Sannan zaka je wurin Allah, zai tambaye ka game da ɗanka, me yasa baka bar shi ya je ya nemi ilimin addinin musulunci ba? Abin ban takaici, za a waye gari gobe kiyama inda za a samu iyaye da 'ya'yansu suna barranceceniya da juna, suna la'anceceniya da juna. Ɗa yana zagin mahaifinsa, mahaifi yana zagin ɗansa. Me yasa? Saboda mahaifin ya kasa barin ɗan shi ya je nemi ilimin addinin musulunci. Me yasa mashi himma? Nuna mashi cewa a kodayaushe neman kuɗi fa ya fi neman ilimin addinin musulunci. Sanin duniya fa da samun kuɗi da tattara dukiya a cikinta ya fi muhimmanci gare shi, shine babban wajibi a gare shi fiye da neman ilimin sanin Allah da Annabi Muhammad da sanin addinin musulunci. Wannan abun shi ne ke faruwa da dama yau zukatan iyayenmu da suke tura 'ya'yansu a cikin wannan halin. Sannan wannan aibi ba ƙaramin aibi ba ne. Wannan matsala ce mai girma da ke faruwa yau a cikin duniya. Wurare da dama, waza ƙasashen Larabawa ne, na Turawa ne, na Musulman ne, kala-kala, kowane irin yare za ka cimma wannan abun yana faruwa gare su. Za a ƙyale saurayi ba a ba da himma gare shi ya je nemi ilimin addinin musulunci. Musamman waɗannan samari, saurayi a lokacin ƙuruciya, a lokacin samartaka ake so ya mai da hankali wurin sanin ciwon kansa. Ba laifi ba ne, dole ya je nemi abincin ci cikin rayuwar shi, abin da zai tsayuwa gare shi, amma fa ka sa mishi a cikin zuciyar shi ya je fa ya nemi ilimin addinin musulunci, domin tsirar shi kadai shine samun wannan ilimin na addinin musulunci. Amma idan ka auna zaka cimma yau barayi sun muna yawa, marasa mutunci sun muna yawa, mazinata sun muna yawa. Duk mai ja wannan saboda rashin ilimi ne. Da a ce waɗannan yaran suna neman ilimin addinin musulunci, da ba za a samu waɗannan abubuwan su dinga faruwa ba. Da a ce yaran suna neman ilimin addinin musulunci, domin duk wanda shaƙi ƙamshin ilimi na makarantar Muhammadiyya ya je nemi ilimin addinin musulunci, da wahala abin wani ya bashi shawa ya ɗauke shi. Saboda me? A cikin makaranta za a koya mishi ya dogara da kanshi, ya je ya samu sana'ar yi. Ko a makaranta za a samu wannan, to da wahala a samu cewa wannan yaro ne yana neman ilimin addinin musulunci, amma a same shi har abun wani ya bashi shawa, ya ga an aje mashin in wani ya ɗauke, motar wani ya ɗauke, abun wani ya ɗauke. Ya cimma wannan bala'in da ke faruwa. Za ka cimma me? Samari ne ƙananan yara, shekara 7, 8, 9, 10, 11, 12 zuwa 20, su ne ke ɗauke-ɗauke kayan mutane. A cikin unguwa ne aje za a ɗauke, za a haura kan katanga a cikin gida aje a ɗauke, za a shiga a masallaci da ake khams salawat, masallatayin juma'a, wannan fa kaman takalmi za a je mi, za ka ce ma ɗauke. Wa ke ɗauka su? Yara ne ke ɗauka su. Waɗannan da aka bari ba a mai da hankali kan ilimin su na addinin musulunci. Al'amari na tarbiyya ya zama na al'amari a yau, domin ya kasance yau idan na dibi ɗana karan kaina shi kaɗai zan kiyaye, duk ɗan dubu sun daɗe ba su ɓaci ba a cikin rayuwa. Wannan ba rayuwa ba ce. Tarbiyya idan ana so a samu gyara a cikin al'umma, to dole fa kowa sai ya sa baki, masu hali su sa baki a cikin wannan, mutanen unguwa su sa baki a cikin wannan, malamai su fito su yi wa'azi, sa'annan hukuma ta ɗauki action cikin wannan. Har idan ya kasance an samu iyaye su ba su ba da himma kan wannan, malamai suna wa'azi, hukuma ba ta ɗauka himma cikin wannan, ba yadda za a yi a samu 'ya'ya na kirki a cikin rayuwa. Wannan ba zai yi ba. Abin da kaɗai zai sa a samu 'ya'ya na kirki a cikin rayuwa, dole sai har idan an samu haɗaka waɗannan mutanen guda huɗu. Idan ba haɗaka ta waɗannan mutanen guda huɗu, ba yadda za a yi a samu albarka a cikin wannan unguwar, a wannan society, a wannan environment, ba da za a yi a samu wannan. Amma har idan ana son gyara ka wannan, to fa dole sai an dawo an diba makarantun ne na islamiyoyi, makarantun ne na zaure da ake koyar da ilimin addinin musulunci. Amma har idan ya kasance za a waɗannan makarantun Nan ga sunan tarwatse, yaran ba karatu, ka cin musu a koda yaushe wani kaɗai ake wannan ƙwallace ake dinga ta yi. Duk wanda ya biya ba a dibawa, ba a san mutuncin dattijo wani ba, ba a san mutuncin baban wani ba, la za ya kaɗa kowane ne idan ana wannan muguwar ibadar suka ɗauka a yau cikin zukatansu. Sanadiyar wa iyayen karen kansu ba su mai da hankali kan yaran nan fa dole su tsaya su nemi ilimin addinin sun ci ba wannan gaba ki ɗaya. Abinda kaɗai ka himma dare da rana, me za a yi ɗana ya je karatun boko, ya za a yi ɗana ya je ya samu sana'ar yi, riƙe kanshi da kanshi. Domin yau duniya har idan baka tashi ka tsaye da kanka ba, idan ma ka bar duniya za ka wulaƙanta. Eh, za a samu irin wannan, amma duk wanda ya taimaki addinin Allah, ya yi karatun addinin Allah, wannan ba rayuwa ta ƙasƙanci a cikin rayuwar shi. Wannan maganar Allah ne, wala in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Har idan dai kun taimaki Allah, idan dai kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku, sa'an ne kafa dugaduganku. Me Allah yake faɗi a cikin littafin sa? Wanda ke majin tsoron wai idan ya bar duniya zai bai kaskantattar rayuwa ga 'ya'yan shi, ya ji tsoron Allah. Wala khashal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha. Waɗanda ke jin tsoron idan sun bar duniya za su bar baya da ƙura, su ji tsoron Allah. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa ihfazillaha yahfazka, ka tsare Allah, Allah zai tsare ka. Idan ka tsare dokokin Allah, ka tsare shari'o'in Allah, ka tsare ka'idojin Allah, Allah zai baka tsaro a cikin rayuwarka. Ba ta kaɗai ba, rayuwar 'ya'yanka ma karin kansu za su samu tsaro saboda mai kai ka tsare dokokin Allah. Duk wanda ya kasance a rayuwar shi ya taso wurin bautar Allah, wurin neman ilimin addinin musulunci, wurin sanin ya kamata, wurin diba da al'amuran Allah, so wannan ba shi ba kaskanci a cikin rayuwar shi, iyalan shi ba su ba kaskanci a cikin rayuwarsu. Me Allah yake faɗi kan wannan shi ma ya kasance dole ka mai da hankali kan tarbiyyar 'ya'yanka. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijaratu 'alayha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dole ne ga dukkan mu'mine kowa ya miƙe wurin mai da hankali kan gyaran rayuwar shi, rayuwar iyalin shi, su mai da hankali su nemi ilimin addinin musulunci, ya ɓata dukiya, ya ɓatar da dukiya kan wannan. Amma yau ya kasance ana fifita ilimin duniya, ilimi na boko fiye da ilimi na addinin musulunci. Idan ma ka je ka cimma yara akasarinsu ilimin na addinin musulunci ba damun sai ba. Shi yasa zaka cimma an samu matsala wurin har da alqur'ani, wurin har da hadisan Annabi Muhammad, wurin karatun fiqh, zuwa makarantar cikin lokaci, zaka ci matsala mai kodoshi. Ka je ka bincika duk wata islamiyya da ke cikin jihar Sokoto, zaka cimma suna fuskantar masail, mashakil cikin al'amura na kantar da addinin musulunci. Me yasa? Saboda 'ya'yan sun ƙi ba da himma, saboda mai iyayen sun ƙi ba da himma, sun ƙi ba da muhimmanci su mai da hankali kan karantar da addinin musulunci. 'Yan siyasar mu karan kansu ba su mai da hankali kan wannan gyara ilmuka na addinin musulunci. Menene himmar su? A samu yara su je su yi karatun boko. Nigeria ba ta iya find space na aikin kowanne yaro da ke karatun boko, whether polytechnics ne, universities ne, colleges of education ne, wannan ba zai yi ba. Yaro nawa yau, budurwa nawa yake neman ilimi na boko? Suna nan birjit, wasu sciences ne, wasu social sciences ne. Ta yaya za a ce dukkaninsu idan sun ƙara samu aiki? Wannan ba zai yi ba. Dole a samu su je su nemi abin yi, su je su samu sana'a, abin da za su dogaro kansu a cikin rayuwa. Amma har idan ya kasance za ki ba da yarki ta je ta dinka karatun boko, ɗan ke je dinka karatun boko, ba shi ba na musulunci, wallahi za ki cimma rayuwa ƙasƙantacciya, za ka cimma rayuwa ƙasƙantacciya a cikin wannan duniyar. Sa'an nan ka je wurin Allah kuma zai tambaye ka, ya aika ka ƙyalewa ne, ya aika ƙyalewance ba ta ba neman ilimin addinin musulunci. Wannan kuma gaskiya ce, kowa ya san da ita. Balil insan ala nafsihi basira, kowa ya san duk abin da yake mai gaskiya ne kuma mai gaskiya ba. So dole akwai wannan cikin rayuwa. Har idan muna son gyara kan wannan, masu unguwannin mu, masu halin mu, 'yan siyasar mu su mai da hankali kan gyara ilmuka na addinin musulunci. Waɗannan yaran idan sun je sun nemi ilimi na addinin musulunci, wallahi na boko ba zai musu wahala ba, na boko ba zai musu wahala ba. Amma har idan ya kasance za a ƙyale su kadai su je Su nemi kuɗi ne, yaro ya san zafin neman kuɗi, to ba da za a yi girmar da kowa a cikin rayuwa. Saboda mai shi kuɗaɗen nan su ne abin girmar suwa gare shi, waɗanda suka ba shi kuɗaɗen nan su ne abin girmar su wannan gare shi. Amma masu ilimi da za su ja su fuska su haska mashi fitila zuwa ga aljanna, ya ga hanyar gaskiya, ba ruwan shi ba su. Sa'annan ba za a yi taimaka musu karin kansu, ba za a yi taimaka ma addini. Idan fa an ce wai a taimaka malamai, ba su ake magana ba, a taimaka ma addinin ake magana. Sannan su ma ai sun cancanta da wannan. Malami ya cancanta da kasance da kowane harafi ya koye suwa, aƙalla a bashi dirhami 1000 gare shi ko fiye da haka nan, saboda mai ya ja hanya ce mai ta samar da gyara ga al'umma. Amma ka cimma yaron mu a yau, ba wanda ake kaskantawa, ake wulakantawa a cikin wannan al'ummar ta Annabi Muhammad irin masu koyar da ilimin addinin musulunci. Ba su da kima, ba su da daraja. Wa ya ja wannan ne? Wannan abin ya faru ne a sanadiyar iyaye sun kasa ba da muhimmanci ga neman ilimin 'ya'yansu. Za ka cimma abin ban takaici, yaro zai dawo makaranta, idan ya dawo makaranta a gida za a dinga zagin wato malamin da ke koyar da wannan yaro ilimin addinin musulunci. Ta ya za a yi shi wannan yaron ya ga darajar wannan? Amma za ka ce makarantar boko ba a magana kan malamin su mai koya musu English, mai koya musu math, mai koya musu physics, mai koya musu menene, ba wannan gabaki ɗaya. Amma wanda ke koya musu alqur'ani, littafin Allah, wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna gana'in wahiban mutabaddila. Alqur'ani fa littafin Allah, littafin da Allah bai taba saukar da wani littafi da kai daraja ta ba ko kima ta, haka ma Allah ba zai taba saukar da shi ba har a koma wurin shi. Amma wannan malami shine abin suka, shine abin zargi, shine abin aibantawa, shine abin wulakantawa, shine wanda za a dinga soka magana kala-kala waɗanda ba su daɗi a cikin shi. Har idan za a ce al'umma ta zauna cikin wannan halin, me yasa Allah ba zai jarce mu ba? Me yasa ba za mu zauna cikin wannan halin nan ba? A ce rayuwar mu waɗanda ke haska mana fitila zuwa ga hanyar aljanna ba su da gare mu, ba su da wannan gare mu. Ta ya za a yi idan mun aikata wannan cikin rayuwa mu ga abin da muke so? Ba zai yi ba. Har idan muna son ganin abin da zai kasance faranta muna rayuwa, mu samu aminci, mu nutsu gare shi, to fa sai mun dawo ga waɗannan da ke haska mana fitila zuwa ga hanyar tsira, mu zo mu ba su girba su. Ilimukan na addinin musulunci, makarantun nan a zo a ƙara raya su, a ba da muhimmanci gare su. Amma wallahi al'azim abin ban takaici, zaka ce malami a cikin unguwa ya ba da shekara da shekaru, ya ɓata lokacin shi wurin koyar da ilimin addinin musulunci, amma wannan malamin ya samu daraja wannan girman suwa da ma mahaifin ɗalibin, wannan ya wuyata, wannan ya wuyata. Zaka cimma irin wannan abin takaici, malamai da dama za su zo su faɗi rashin lafiya, rashin lafiya wannan kowa zai ɗauki ɗan shi a cikin makaranta, a ƙyale wannan malamin ya daɗe bai mutu a cikin wannan ciwon ba. Nawa muka samu ne a cikin Najeriya? Mutum nawa ne malamai shekara 30 ko da addinin musulunci, wani shekara 40, wani 50, amma ya zauna a cikin wannan halin, ƙarshe zai bar duniya gare shi. Ina fa'ida wanda maka wannan aikin cikin rayuwa? Ai dole Allah ya jarabce ka, kana so ko baka so, saboda me? Ka wulaƙanta asali, ka wulaƙanta ginshiki a cikin rayuwarka. So waɗannan malaman Allah ya nuna cewa mai tabbas masu daraja ne, masu girma ne, kuma dole a ba su wannan girman. Rashin ba su wannan girman zai sabar da mai matsaloli kala-kala a cikin al'umma. Lallai idan har ya kasance al'umma ta waye gari ba ta girmar da waɗanda ke da daraja, waɗanda Allah yake darajtawa a cikinsu, to babu ku shakka fa wannan al'ummar za ta cin makanta a cikin wani hali. Masu neman ilimin addinin musulunci, masu koyar da alƙur'ani, waɗannan manya ne a cikin duniya. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa inna lillahi ahalin, Allah yana da mutane waɗanda yake so, 'yan gaba-gaba da shi, na kusa gare shi. Su wane ne? Sahabbai suke cewa su ne? Sai ke cewa ahlul qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu. Ma'abuta alqur'ani, masu koyar da alqur'ani, su ne ma'abuta Allah, su ne yan gaba ga Allah, su ne masoya Allah, su ne keɓantattu a wurin Allah maɗaukakin sarki. Amma ya kasance asbahat ummatuna, al'ummar mu ta waye gari, tudullu man kana yu'allimu dinal islam, khususan kitabullahi subhanahu wa ta'ala, tana kaskantar da wanda ke koyar da littafin Allah maɗaukakin sarki. Musamman aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, mafi alkhairinku, mafificinku, wanda fi kowa daraja shine wanda ya nemi ilimin littafin Allah alqur'ani sa'an ne koyi da shi. Amma sai aka canja wannan, ana wulaƙanta waɗannan malaman, ba a ba su girma. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin Sharh Sahih Muslim, wannan abun khasun ne faqat ga waɗanda ke koyar da ilimin addinin musulunci.
Waɗanda suka nemo wannan ilimin, musamman na Alƙur'ani. Alƙur'ani littafin Allah Maɗaukakin Sarki, waɗannan abu, wannan darajar ta kaɗai mai ƙunshi ne gare su. Har idan ya kasance iyayen ba su ba da girma ba da mutunci ga malamin da ke koyar da 'ya'yansu Alƙur'ani ko hadisi, ta ya za a yi su 'ya'yansu girma da wannan malamin? Ba zai yi ba. Za ka ce mara dama abun da ke faruwa, uba zai kashe dukiya mai tarin yawa wurin karatun bokon ɗan shi ko 'yar shi, amma wurin karatun addinin Musulunci ba zai iya ba. He can't spend his money wurin tafiyar da wannan ilimin na addinin Musulunci. Nawa aka samu ne? Za ka ci mara dama a makarantun ne, idan an ce za a yi walima ta saka Alƙur'ani, a ba da wasu kuɗaɗe ga yara, a je a yi ta na allo na menene, a je a sayo menene don ba wasu baƙi da sauransu. Iyaye za su ɗauki jami'i, malaman za su yi hada-hada, za su yi handama, za su yi hade-hade ga wannan dukiyar karan kanta. Idan ka ɗauki dukiya ko da miliyan 1 ka ce ka basuwa ga kowane ɗaya daga cikin 'ya'yanka, in dai saboda ɗanka ya san littafin Allah ne, wannan ba aibu ba ne ga wanda fake da hankali fa. Amma har idan an samu wannan fa, za ka ci mami akwai motsi a cikin ƙwaƙwalwa cikin irin wannan halin karin kashi. Domin me? Karimi ne ya maka alkhairi, wanda ya ja 'ya'yanka cikin hanyar alkhairi wurin na musu mai littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad da haske na addinin Musulunci da kamshi na addinin Musulunci, ya gyara musu rayuwarsu. Nasiha suke ba su waɗannan malaman. Ba a ma bincika akasarin malaman da ke koyarwa Islamiyya suna da abin yi ko ba su da abin yi. Sai sa Allah taimaka musu akasarin su. Wallahi idan ka bincika a cikin islamiyyar da ke nan a cikin jihar Sokoto da ma Najeriya gabaki ɗaya, samari ne ke koyarwa waɗanda Allah ya samu rayuwarsu albarka, ya samu rayuwarsu rahama, su ke cirowa cikin abin da Allah ya ba su na sana'ar da suka yi, abin da ba rasa ba, su zo su ɗauko su yi ma ɗalibai karatu, a shirya musu musabaƙar Alƙur'ani, a shirya musu wasu walimomi, saboda mu ayi encouraging na wannan ɗaliban su yi karatun addinin Musulunci. Ba wanda ke ba su, 'yan siyasar ba ruwansu, masu unguwan nan ba ruwansu, masu halin ba ruwansu, iyayen ba ruwansu karan kansu. Ta ya za a yi har idan koyi wannan yaran su girmar da addinin Musulunci, su girmar da wannan malamin, su girmar da wannan addinin? Ba zai yi ba. Ko su girmar da wannan ilimin, wannan ba zai taɓa samuwa ba. Yaran sun waye gari karan kansu a cikin wannan halin, abubuwan da ke faruwa ya kai da su iyayen karan kansu. Har yanzu ba zan ba wannan wurin ba, don muna magana ne yadda ake wulaƙanta malamai, ba a ba su kima, ba a ba su daraja. Ba muna magana ga masu wa'azi ba, masu koyarwa a cikin makarantun ne islamiyoyi. Shi kan mai wa'azi ya dama Allah kaɗai ke son shi, sai waɗanda ke son wa'azin su ma karin kansu, ma abuta alkhairi. Wanda ana ɗaukar dama irin wannan, za ka dinga jin habaici, magunguna na banza da ba su da kyau cikin wannan. Har idan ba girman da wanda ke ba mu ilimi ba, duniya ba wanda ya cancanta ba shi girma bayan Allah da manzon Allah. Ba wasu. So ya kamata ya kasance 'yan uwa musulmi mu mai da hankali kan wannan abubuwan da ke faruwa. Wallahi idan muna so 'ya'yanmu su samu ilimi mai nagarta, ilimi wanda za a ce na a zo a gani, ilimi wanda zai kasance gyara musu rayuwarsu, ya yi albarka gare ta, to fa lallai fa sai mun dawo mun ba da daraja, mun girma da waɗannan da ke koyar da 'ya'yanmu addinin Musulunci. Amma za ka cimma da dama wasu ma iyayen karinka su ba su ma san malamin da ke koya ma 'ya'yansu karatu Alƙur'ani ba ko karatun hadisan Annabi Muhammad. Wane ne ke ba 'ya'yanka tarbiyya? Ba ka sani ba. Amma ka san malamin English, ka san malamin mathematics na ɗan ɗanka. Saboda me? Ka cimma an zuwa exam, yaro ya faɗi, za ka je wurin mai complain a makaranta, ya aka yi faɗi, ya aka yi kaza da sauransu. Amma Alƙur'ani ba ruwanka. Idan ma yaran sun dawo gida, yau mahaifi nawa ne ke ce ma 'yar shi ko ɗan shi, ɗaukar littafin ka karanta in ji Alƙur'ani? Ba ruwan shi. Amma zai ce mashi kayi assignment inda aka baka homework, kayi shi, ba damuwa kan wannan. Me ke damu mana a ce duniya ce kaɗai muka samu rayuwa cikin wannan? Wannan duniyar ƙasƙantacciya ce, mafi ƙasƙanta, wadda har idan fa ka bi ta ka ce fa sai ita, to fa tabbas Allah zai baka a cikin ta ya wulaƙanta ka. Sa'annan ka je wurin shi kuma ka ci mami ashaddul azab, ma'adana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsare mu. Ƴan uwa musulmi, ya kamata gare mu mu mai da hankali waɗannan da Allah maɗauki sarki ya ba su ilimin nan, mu darajanta su, mu girmar da su. Sa'an nan za a samu 'ya'yan mu su ma su zo su girmar da su. Sa'an nan ilimin da Allah ya ba 'ya'yan a wurin waɗannan malaman ya yi albarka a cikin rayuwarsu, ya yi albarka a cikin rayuwarsu. Amma abubuwan da ke faruwa, tabbas idan dai za mu ce mu zauna cikin wannan halin, gaskiya wannan ba adalci ba ne, wannan ba daidai ba ne. Sa'an nan kuma a nasiha ta biyu cikin wannan jan hankali kuma tunatar da abin da mun riga da mun san shi ne, masu halin mu ya kamata ya kasance suna taimakawa ga wannan addinin na addinin Musulunci.
Ga wannan harkar ta karatun na addinin musulunci. Idan fa an ce taimako cikin wannan fa, malamin karan kan shi yanzu alhamdulillah malamai sun gane suna zuwa su je su nemi abinci, su je su nemi, suna da ayyukan yi, suna da sana'o'in su gabaki ɗaya, ba wanda zai kaskantar da rayuwar shi kan wannan. Saboda idan ma ka ƙarshe mai zai zo bakin cikin da kaci zai dame ka cikin rayuwarka. Amma fa an san fa akwai malaman da suna nan fa ba su da sarki sai Allah madaukakin sarki, ba su da jagora sai Allah madaukakin, ba su da wurin samun abincin ci, ba su da wata makafa sai fa a wurin Allah Maɗaukakin sarki. So idan ya kasance waɗannan malaman za a bar su cikin wannan halin, wallahi lazim Allah zai jarabce mu da jarabawa da karanka mu, sai mun dawo muna kyamar kawunan mu, sai mun dawo muna kyamar kawunan mu ƴan uwa musulmi. So a bincika waɗannan malaman, a taimaka musu, a taimaka ma zuriyarsu, a taimaka ma al'amuransu na karatu, a gyara makarantun su na islamiyoyi. Wannan idan ma za a wannan wanda zai fito yau ya ce a zaɓe shi matsayin takara ta gamna ne ko menene ko ciyaman ne ko kansila ne, ya kamata fa a bincika fa. Muna da abubuwan da muke buƙata mu ma karan kanmu, social infrastructure a same su a cikinmu, a gyara mu da su, a inganta ilimin 'ya'yanmu, a inganta zamantakewar su, tarbiyyar su, a ba su sana'a, abun yi, a samu wannan gare su. Wanda idan an samu wannan to tabbas za a ce an samu gwamnati ta kirki. Amma duk gwamnatin ta bata damu ba, abin da kaɗai ke himmata a gaita mai mawaƙa mutanen banza su dinga kaɗe-kaɗe, ana kashe musu dukiya mai yawa. Amma fa idan fa an tashi harkar siyasa, suwa za a cimma? Malaman nan za a cimma, a sa da mu cikin addu'a, a sa da mu cikin addu'a, a mana addu'a don mu samu kujera kaza, don mu samu askar status kaza, don mu samu position kaza. So amma waɗannan malaman da kuke nema su muku addu'a ba ku ba da himma ba wurin tafiyar da wani al'amuran na addinin nasu, ina fa'ida cikin wannan? Sa'an nan makarin kanmu ya kamata mu faɗaka, mu mai da hankali, mu 'yan Najeriya ne. Sa'an nan me idan ma ba ka karatu na musulunci, ka ɗanɗana ka ji abin da ke faruwa, kai ƙoƙari kai amfani da hankalinka da kuma fikira ta addinin musulunci, wa ya kamata ka zaɓa wanda zai inganta rayuwar ɗanɗanka? Domin idan su tashi harkar siyasa ba su damuwa da kukarin kanku, ba su damuwa da ilimin 'ya'yanku, ba su damuwa da rayuwar 'ya'yanku, me za su koma nan gaba? Balma da 'ya'yan naku ake amfani wurin harka ta kamfen na siyasa. Su za a ba makamai, a ba su kaya su je su sha, su je su dinga tayar da hankulan wani da wani. Ina 'ya'yansu su suna can a cikin gida mai taskace da ilimi mai kyau da abinci mai kyau, amma naku sun zauna a cikin wannan hali, cikin irin wani makaskanciyar rayuwa a cikin wannan halin, inda zai kasance mutum zai sai da mai ilimin ɗan shi na addinin musulunci, ilimin ɗan shi na boko, sana'ar ɗan shi, rayuwar ɗan shi gabaki ɗaya. Sai an zo ƙarshe saboda mai an zo wurin wani mugun kamfen, an yi kaza, an yi kaza, ƙaryar banza an riga da an cika ta da wannan. An yi makirci kala-kala, munafunci kala-kala, domin akasarun ba su da amana. Allah ka shigar da mu. Ba ina wannan ba saboda aibanta kowa, ba da hannu cikin wannan illa kaɗai mi wannan amur ne na addinin musulunci. Allah ka shigar da mu. Ya Allah ka zaɓa muna shugaban na kirki. Ya Allah, ya Allah ka ba mu shugaban na kirki da za su tsaye kan al'amuranmu na addini, da al'amuranmu na boko, da al'amuranmu na rayuwa, na sana'armu, da inganta zuriyarmu, da inganta rayuwarmu, da inganta environment ɗinmu. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Yaran da ka ba mu, Allah ka sa musu albarka. Allah ka shigar da su tafarki na kirki. Ya Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Allah ka ɗauka addininka da masu taimakon addininka. Allah ka ba su ikon haƙuri wurin taimaka ma wannan addinin naka. Domin wanda ke neman ilimin addini a yau isa da shi ya Allah yana suna cikin wani hali wanda idan ba ka taimaka musu ba, ba za su tafi da wannan ba. Ya Allah, ya shiga da muka sa albarka cikin ran, ka biya bukatocin mu na alkhairi gabaki ɗaya, ka sa albarka cikin rayuwar mu, ka kawo mana aminci da zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Allah ka mana zaman lafiya a cikin jihar mu ta Sokoto. Allah ka mana maganin wannan kidnappers, abun da ke faruwa a cikin ƙananan hukumomi ya Allah. Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu gabaki ɗaya, gafarta mana kwakuran mu, ka ba mu ikon koyi da fayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.